A ƙarshe, dangane da mutanen da suke ganin cewa, ko in ce waɗanda suke kiran kansu a 'yan Hausa zalla, waɗanda ke tare da Kaltume, wato maguzawa kenan, arnan cikin babban riga, waɗanda suke alakanta kansu da addinin Musulunci kuma ba su da alaka da shi, amma suna ribatar al'ummar Musulmai, musamman Hausawa, da sunan su ma musulmai ne, waɗanda na ga sanarwarsu shekaran jiya, ko in ce jiya, cewa suna godiya ga shugaban ƙasar Amerika a matsayinsu na Hausawa musulmai. Ku kun san ƙarya kuke, ku kun san arna ne ku. Kuma idan za a yaƙi 'yan ta'adda ba a yaƙe ku ba, to shaidar cewa da ku da masu yaƙar 'yan ta'addan tare kuke. Wallahi in dai za a yaƙi 'yan ta'adda a Najeriya ba a yaƙi su Kaltume ba, da ita da yaranta aka bar su, to shaidar cewa tare suke da masu yaƙar 'yan ta'addan da 'yan ta'addan bakinsu ɗaya. Domin ana neman ƙarshen 'yan ta'adda, idan aka samu su Kaltume masu ikirarin su ne 'yan ƙungiyar Hausa zalla, an kai ƙarshe. Abu na gaba, suna maganar su a ganin su, su waɗannan mutanen, su 'yan ƙungiyar Hausa zalla, su Kaltume ɗin nan, abinda tunanin su yake wasu, Amerika ta shigo za ta kashe Fulani, ta yaƙi Fulani, a ɗauki mulkin arewacin Najeriya a danƙa musu. To, saƙon da muke so mu isar muku, su Kaltume, waɗannan 'yan ƙungiyar Hausa zalla, daga lokacin da aka yaƙi Fulani, a misali in ma tsautsayi ya sa an yi haka, aka yaƙe su, aka karkashe su, ku ko ubanku bai isa ya zo ya hau kan kujerar shugabanci a arewacin Najeriya ba a lokacin da aka kashe wa'innan. Wallahi in an kashe wa'innan, an yaƙe su, to kuma kujerun mulkin ya fi ƙarfin ku, dan ba uban da ya isa ya zo ya ajiye ku a kai ku mulki mutane a haka. Wallahi ba ku isa ba. Me dalili? Saboda na farko, bincike ya nuna ku waɗannan wanda kuke cewa ku Hausa zalla ɗin nan ne, ba ku da alaƙa ma da Najeriya. Waɗansu ku 'yan Sudan ne, waɗansu ku 'yan Somaliya ne, waɗansu ku 'yan Habasha ne. Wato abinda lissafi ya nuna, majorityn ku ba ku da alaƙa da Najeriya. Waɗanda kuma suke da alaƙa da Najeriya 'yan ta'adda ne. Yanzu ku ne kuke jira a yaƙi waɗanda kuka kira Fulani, a karkashe su, sai a zo a dasa ku kan kujerar da kuke cewa taku ce, saboda ubanku ya dasa 'yan Najeriya ɗin, ubanku ya dasa Najeriya. To, muna isar muku da saƙo, wallahi kafar ku ta daina rawa, kafar ku ta daina rawa akan duk irin waɗannan abubuwan da kuke yi. Na rantse da Allah, nasara guda ɗaya ba ku da ita. Kuma mu har yanzu muna nan akan bakanmu, babu kabilar da babu ɗan ta'adda. Kabila ɗaya, babu kabilar da babu ɗan ta'adda a ciki, babu. Domin Fulani da suke a cikin daji, yaran Fulani da suke a cikin daji suka zama 'yan kidnapping, suka zama 'yan kaza da 'yan kaza a arewacin Najeriya, tare da yaran ku Hausawa suke yi. Yaran ku Hausawa su ne informers, su ne waɗanda suke zuwa su yi musu CID kafin su kuma su zo su ɗauki 'ya'yan mutane, ko kafin su zo su ɗauki mutane. Ko a lokacin kuna ina? A lokacin muna zargin ma da haɗin bakin ku ake yi. Ku ne kuke tura informer ɗin, ku 'yan ƙungiyar Hausa zalla su Kaltume, ku kuke tura informer su je su yi informing ɗin waɗanda za a kama. In an kama su kuma, sai ku taho ku bayyana cewa 'yan Fulani sun kama mutane. Sau nawa aka kama informer ga Hausawa ne? To, in dai yaran Fulani da suke cikin daji, kasancewar suna waccan barnar, kasancewar su ne a cikinsu su ne majority 'yan kidnapping arewa, idan za a kaddara cewa tun da haka ne, to duka 'yan Fulani 'yan ta'adda ne, kasancewar waɗancan tsirarin yaran suna wancan, to kuma Hausawa da yaran ku suke informer kuma 'yan ta'adda ne kenan. Kuma kamar yadda na sha faɗa, ina kuka bar Inyamurai da su Nnamdi Kanu? Mutanen su ne suke ta'addanci a kudancin Najeriya, suke kashe mutane. Su Inyamurai ba ku yi musu kuɗin goro kun ce 'yan ta'adda ne ba, saboda ku 'ya'yan haram ne. Ina kuka bar su Igboho Sunday, wanda yake mai ƙoƙarin kafa ƙasar Yarabawa? Mutum nawa Sunday Igboho ya kashe? Mutum nawa ya salwantar? Yanzu saboda ɗan uwansa ya samu mulki shine suka dakata, amma ina mai tabbatar muku nan da ɗan uwansa ya bar kan mulki za su ci gaba. Saboda haka in za a yi kuɗin goro, to shi ma Sunday Igboho a matsayinsa na Bayarabe kenan Yarbawa duka 'yan ta'adda ne. Amma saboda ku ba ku da mutunci, kuna da wata manufa ta ana so a yi amfani da ku a haɗa yaƙin basasa a arewacin Najeriya. Kuma wallahi tallahi, na rantse da Allah, wallahi summa tallahi, sai kun ɗanɗana kuɗar ku.
Tunda kun ce ku 'yan iska ne, inda kuke ganin cewa kun shirya za ku yi ta'addanci kan waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, to saboda haka kuma ku shirya ƙarewar rayuwarku. Kamar yadda kuke ganin cewa yanzu a ganin ku America ita ta ɗaure muku gindi a ganin ku, wanda kuma kun yaudar kanku, kun yaudar kanku. A tarihin duniya America ba ta taɓa zuwa ta ce wata ƙasa da yaƙi sai ta zo ta ɗauko wanda ake tunanin cewa wataƙila shine halattaccen ɗan ƙasar da mutumin kirki, ta ɗauke shi ta ɗora shi akan mulki. Ba taɓa yi ba. Wallahi in kuka wasa, yau America za ta yaƙi arewacin Najeriya, waɗanda kuke kallo a matsayin 'yan ta'addan, asalin 'yan ta'addan ma masu riƙe da bindiga a cikin daji, ta ga dama ta ɗauko su ta danka musu mulkin arewacin Najeriya ta ƙara gaba. Domin in ku ku sani ba, 'yan ta'addan arewacin Najeriya sun fi ku kusa da America. Ku karnukan farauta ne, gidadawa, kidahumai, daƙiƙai marasa amfani a cikin al'umma. Ba muna masu tabbatar muku, Fulani wanda ya ce dukkaninsu 'yan ta'adda ne, ƙarya yake yi, kuma munafiki ne, kuma mutumin banza ne. Kuma in tare yake da su Kaltume, dama wannan ƙungiyar ƙungiya ce ta tantagaryar arna, ba su da alaƙa da musulunci. Ni ne nan na faɗa. In kuma suna da ja, in sun isa, in sun isa, in suna da ja akan maganganun da suke faɗa, su ware mutum ɗaya mu zauna da shi akan maganar. In shi ya isa, zai iya zama akan maganganun da suke faɗa na cewa ƙabilanci ya fi addini, ƙabilanci, ƙabila gaba take da addini, saboda su 'ya'yan haram ne. Wannan shine aƙidar su, wannan shine abin da ke cikin zuciyarsu, kuma haka musulmai ne su. Waɗanda za su fifita ƙabilanci akan musulunci, waɗanda za su yi rashin adalci saboda wani ɓangare na wata ƙabila suna kashe al'umma, suna ta'addanci, su ce gabaki ɗaya wannan ƙabila su yi mata kuɗin goro saboda an ba su contract, saboda an ba su wannan, mai zan ce, kwangila ta su zo su haɗa rikici. To muna tabbatar muku, yadda kuke jin inda gaske ne ma kuke jin a cikin ku akwai Hausawa waɗanda suke iyayensu Hausawa da an haife su a arewacin Najeriya, mu ma haka. Ba uban da a cikin ku yafi mu zama Hausawa, babu wanda a cikin ku yafi mu zama ƴan arewa. Wallahi ko raƙumi ne kai, ƙarya uban ka yake yi. Yanda kake jin ɗan arewa ne kai, hakan wa ƴan arewa ne. Kuma a ƙarshe, kamar inda na faɗa a tsakiya, zan maimaita muku, billahi lazi ba fata muke ba yau a ce arewa wai a ci ta da yaƙi, a ce duk wanda kuke tunanin cewa Bafulatani ne ko waye, wai a yaƙe shi, a cire shi daga kan kujerarsa, bai ji ba bai gani ba, wai ku a ɗauko ku a dasa ku a kai. Wallahi uwar ku ma ƙarya take. Wallahi ba ku isa ba, wallahi ba ku hawa. Kuma za ku ce na gaya muku. Kuma ruɗin banza kuke, kuma ihun banza kuke yi. Kuma muna masu tabbatar muku da cewa mafarkin ku ba zai zama gaskiya ba. Saboda haka da wannan a ƙarshe muke fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya.